Hausa, abar alfaharinmu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Babban kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta yi watsi da buƙatar neman beli na El-Rufa'i. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin bunƙasa ɓangaren haƙan ma'adanai a wannan ƙasa. Haka kuma gwamnatin jihar Sokoto na ƙoƙarin samar da kayayyakin more rayuwa ga al'umman jihar. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa ɓangaren haƙan ma'adanai a wannan ƙasa. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a lokacin da yake tarban ƙungiyar masu kula da harkokin haƙan ma'adanai ta Afirka. Ga ci gaban rahoton.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumomi da ke kula da harkar ma'adanai da su jagoranci samar da murya guda ga nahiyar Afirka, tare da kawo ƙarshen yadda waɗanda ba 'yan Afirka ba ke cin moriyar albarkatun ma'adanai nahiyar ba tare da adalci ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin wakilan ƙungiyar dabarun ma'adanai ta Afirka a fadar shugaban ƙasan da ke Abuja. Haka kuma wani babban kamfanin samar da katunan biyan kuɗi na ƙasa da ƙasa na Amurka, wato Mastercard, ya yaba wa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa samar da daidaito tsakanin manufofin kashe kuɗin gwamnati da manufofin kuɗaɗe na duniya. Babban jami'in gudanarwa na kamfanin Mastercard na duniya, Michael Miebach, ya bayyana hakan yayin da ya jagoranci tawagarsa zuwa wata ziyara ga Shugaba Tinubu. Michael Miebach ya ce kamfaninsa, wanda ya fara aiki a Najeriya tun shekarar 2011, ya sanya ido sosai kan ci gaban da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Tinubu, musamman a fannonin gyaran tattalin arziki da bunƙasa harkokin kasuwanci.
Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya sha alwashin cewa gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da kula da haƙƙoƙin yadda ake ba da ayyukan jin ƙai da kuma kula da kare haƙƙoƙin bil'adama a wuraren da sojoji ke gudanar da ayyukansu. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai lura da haƙƙoƙin bil'adama ta ziyarce shi a ofishinsa da ke nan Abuja. Ga ci gaban rahoton. Ministan tsaro Janar Christopher Musa ya tabbatar wa tawagar cewa za a samar da hanyar sadarwa mai gaskiya da adalci haɗa da sauƙi. Ya ce an tsara wannan tsari ne domin gaggauta warware tsofaffin ƙorafe-ƙorafe da suka samo asali daga tsaffin ayyukan wanzar da zaman lafiya a Liberia, tare da kawo ƙarshen wannan matsala da ta daɗe tana ci gaba tsawon shekaru masu yawa. A jawabinta, Mrs. Najla Nasif Palmer ta bayyana cewa akwai shari'o'i 42 na tsofaffin lamura a kan abin da ake ci gaba da nazari a kansu. Wannan na neman haɗin kan gwamnatin Najeriya wajen tabbatar da adalci da samun waraka a kan matsalolin. A ƙarshen wannan muhimmin tattaunawa, mataimakiyar sakatare janar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan tawagar sun cimma kafa wata ingantacciyar haɗin gwiwa ta dindindin. Wannan haɗin gwiwa za ta haɗa da horaswa ta musamman, tarukan bita na haɗin gwiwa da shirye-shiryen bunƙasa ƙwarewa na zamani domin ƙara tabbatar da kare haƙƙin ɗan adam a cikin tsarin gudanar da ayyukan rundunar sojin Najeriya. Babban kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta a Kaduna Ta yi watsi da buƙatar neman beli da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya gabatar. Kotun ta bayyana cewa takaddun neman belin da El-Rufa'i ya gabatar ba su da sahihanci. Ga ci gaban rahoton. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta ɗage sauraron buƙatar beli da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya gabatar zuwa ranar 1 ga watan Yuli shekara ta 2026. Mai shari'a Hauwa'u Buhari ce ta amince da buƙatar ɗage zaman. Haka kuma El-Rufa'i ya bayyana a gaban babban kotun jihar Kaduna domin ci gaba da sauraron shari'ar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta shigar a kansa a bisa zargin almundahanan kuɗaɗe. Suraja Abdullahi ya rawaito cewa duk da cewa El-Rufa'i bai ci gaba da zama a lokacin zaman kotun na biyu ba, shari'ar dai ta ci gaba inda lauyoyinsa suka gabatar da hujjoji akan buƙatar belin nasa. Mai shari'a Darius Khobo ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 29 ga watan Yuni shekara ta 2026. Ƙarshen rahoton kenan. Har yanzu mazauna Maraban Jos da ke wajen birnin Kaduna na cikin juyayi da alhini sakamakon kashe Ummul Kairi mai shekaru 34 kuma uwa ga yara huɗu, waɗanda aka ƙone ta a sakamakon zargin satan yara. An dai ƙona ta a bainan jama'a. Muhammad Umar Ajingi ya ziyarci wurin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Muhammad da 'yan uwansa su uku suna cikin jimami da yanayi na baƙin ciki a yayin da suke ƙoƙarin fahimtar wannan rashi da suka yi wanda ya sauya rayuwarsu har abada.
Da mutumin da ya sare ta kawai gawansu nake so in gani, da mutumin da ya sare ta na.
Mahaifiyarsu, malamar makarantar Islamiyya 'yar shekaru 34 Ummulkhairi, ta tafi domin halartar bikin karatun Islamiyya a yayin da wannan mummunan al'amari ya afku.
Wallahi ta je tsallake ne akan da ta je ma dara gidan makarantar Malama Mardiya, sai ta je bata gane makaranta ba. Sai take tambaya, dan Allah ina ne makarantar Malama Mardiya? Ta samu yara haka. Sai yayan sai suka ce mata, tana tambayan yaro kawai sai ya sa ihu kawai sai ya shiga barauniyar yaya nan da ta kashi da ta kama su. Mata suka fito da maza suka yi cincirido a kanta. Wannan ya mare ta, wannan ya duke ta, sai mai anguwa zo sai ya kama ta. Mai anguwa da ya kama ta sai ya ɗauka ya kai ta gidan shi. Daga gidan shi suka je suka taru, suka ce in bai fitar da ita ba za su kashe shi, ko kuma su kona gidan shi, ko kuma su shiga su jawo ta. Mai anguwa sai aka ce a kira DPO ya kawo 'yan sanda.
Mijinta Aliyu ya bar gida shi ma tun da safiyar ranar zuwa Malali, inda yake fatan samun aikin gyaran mota domin ya samo abin da zai ciyar da iyalansa. Ya dawo gida yana sa ran haɗuwa da matarsa, sai dai maimakon hakan ya tarar da labarin mutuwarta.
Muna zuwa lokacin kenan na ga gawan matana akan kwalta an sa ganye. Sai zan yanke jiki in faɗi, sai CP ya ce su riƙe ni. Suka rirriƙe ni, sai CP yana ta ce min ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, mutane suna da riƙe da ni. Sai ya ce to a naɗa magana na. A wurin ne shine nake gaya musu ni ga yanda na tafi na bar matana, ga shirin da aka mata, ga yanda aka mai matana kisan gilla.
'Yan uwan mamaciyar sun zargi cewa DPO na yankin ya miƙa Ummulkhairi ga taron jama'a ne kafin a kashe ta.
Suka zo station din, muna zaune a station din, su yi jifa, su ma su yi. Suka yi harbin bindiga, suka harba tear gas, sun jefa musu ƙwallon tear gas sai su ɗauko su maido. Su wayancan mutanen da suke jefe jefen, in suka jefa musu sai su ɗauko su maido mana. Gaba ɗaya fuskan mu ya ɗau zafi, muna ta kuka ma wurin saboda zafin tear gas ɗin da ya ta dawo mana, ita kuma tana cikin police station. Shikenan, to muna yin haka sai har ya kai tear gas ɗin su suka ce ya ƙare, sai suka yi ta ɗiban duwatsu suna watsa musu, su ma 'yan sanda. Su ma su watsu musu, su ma su watsa musu. Sai can sai DPO shi wai ina mai laifi, sai muka ce ga ta nan. Sai ya kamo hannunta. Ya kamo hannunta ya ce, sai na riƙe ta, sai na ce DPO ina aka kai ta? Sai ya ce zai kai ta, za su je nan ne. Sai ya fito, sai na cire mata likabin kanta. Da na cire mata likabin kanta sai ya fito bakin kofan station.
Sai na ga ya sauka da abin, sai na sake cire mata hijabinta. Sai tana cijewa ba za ta je ba, yana janta. Sai ni ma na je na kama ta, na ce, "DPO, na kai ta? Ka kai ta wurin mutanen nan, da su kashe ta, da su kashe ta mutanen nan. Wannan mutane al'umma da yawa, ya ta iya yi da su? Ya ta iya yi da su, DPO? Wallahi da su kashe ta, DPO, ya da kai ka ce da ka kai ta?" Shikenan sai ya bai je saurare ni ba, yana ta janta yana tafiya. Na je na kama hannunta, sai wani dan sanda ya ture ni, sai shi ma ya riƙe mata hannu. Sai suka haura da ita kan kwalta. Suna zuwa kan kwalta sai hankaɗa ta, ya shiga ta nan, ku kashe ta. Shikenan sai ya juyo ya tafi. Ni kuma na je suna duka, ina kama hannunta ina ja, na ce, "Ba mai laifi bane, ba mai laifi bane wannan mata, ku daina dukanta, da ku kashe ta, da ku kashe ta." Sai wani dan sanda sai ya kama ni, sai ya jawo ni, sai ya maida ni ciki. Suka ce, "Ke ma da su kashe ki, in kina cewa ba mai laifi bane, da su kashe ki, ki koma cikin station." Sai ya tura ni, sai na koma cikin station din. Da suka gama dukan, suka tabbatar kamar rayuwanta babu, sai suka ɗauko mashin ɗin da suka sa mata wuta. Muna kallo lokacin da suka sa mata wuta, sai suka ɗaura mata, sai suka ƙone mata.
Ga Muhammad da 'yan uwansa kuwa, rashin mahaifiyarsu yanzu ya maimaye gidan da ita ce ta kasance ginshiƙinsa kuma mai haɗa iyalan gaba ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Sokoto ta sha alwashin ci gaba da samar da hanyoyi a yankunan karkara domin bunƙasa zirga-zirga da tattalin arzikin al'umma. Bayanin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka kaddamar da aikin hanya a ƙaramar hukumar Bodinga ta jihar Sokoto. Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban wannan rahoto.
To the glory of Almighty Allah and for the benefit. Allahu Akbar.
An aiwatar da wannan hanya ce ƙarƙashin shirin samar da hanyoyin karkara da bunƙasa kasuwancin amfanin gona, wato RAMP, inda ake sa ran za ta haɗa al'ummomin manoma tare da sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kayayyaki da kuma amfanin gona. Yayin ƙaddamar da aikin, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewa wannan na daga cikin ƙudurin gwamnatinsa na cike giɓin ababen more rayuwa da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin gonaki da kasuwanni ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da Bankin Duniya da wata hukumar raya ƙasa da kuma gwamnatin tarayya. Ya ce an kammala irin waɗannan ayyukan hanyoyin karkara a sassa daban-daban na jihar, sannan ya umarci hukumomin da abin ya shafa da su tanadi ƙididdigar kuɗin shimfiɗa cikakkiyar kwalta akan hanyar.
Al'ummar jihar Sokoto, kamar yadda muka sani, tun lokacin da Allah ya ba mu jagoranci, muna ci gaba da tabbatar da cewa mun yi abubuwa da za su gina rayuwa. Yin godabbai ba ana yin su ne kawai saboda tituna ko kuma sauran muhimmin abin hawa su samu wurin wucewa ba. Suna taimakawa wajen ba da dama a kai albarkatun gona a kasuwa bayan an cire na amfani.
Dukan kun ga 'yan jam'iyyar APC. Insha Allahu, kamar yadda kuka sani, jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce mai shugabanni, shugabanni waɗanda suka san abin da ya kamata, shugabanni masu hangen nesa.
Mai baiwa gwamna shawara na musamman kan hanyoyin karkara ya ce an samar da aikin ne daga wajen da babu titi zuwa cikakkiyar hanyar da ta haɗa Tukatuku da Ɗandamu. Yana mai ƙarawa da cewa an kammala biyan diyya ga duk masu filayen da aikin ya shafa tare da biyan kuɗaɗen ɗan kwangilar aikin baki ɗaya. Shugaban taron kuma babban baƙo, Sanata Adetokunbo Abiru, ya bayyana cewa hanyar ta wuce aikin gina hanya kawai, domin za ta rage kuɗin sufuri, ta ƙara damar kaiwa kasuwanni da ayyukan jin daɗin al'umma tare da inganta rayuwar jama'a.
Wannan hanyar babu ta gaba ɗaya. Mai girma gwamna, wannan wurin yashi ne, gona ce. Da babu wannan hanyar, sabuwa ce aka yi dal.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, ta bakin wakilinsa, ya kira ga al'umma da su ɗauki aikin a matsayin nasu tare da samar da hanyoyin kare ayyukan da aka yi domin jama'a. Mazauna yankin da kuma manyan jami'an yankin sun yaba da aikin, suna bayyana shi a matsayin babban sauyi ga al'ummomin da a baya ba su da ingantattun hanyoyi.
Su ma waɗanda an kai domin su, mai alfarma yana kira gare su da Allah su naɗa kwamiti wanda ka kula da lahiyar ayyukan da ana muna alheri.
Mai girma gwamna da Baba Alu, muna godiya bisa ga haziƙan shugabanni da ka ban Bodinga Local Government.
Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Masu kallo, labaran da rahotannin na zuwa muku kai tsaye ne daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Ya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin na.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke. Ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
To, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa shirinta na bunƙasa rayuwar matasa a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope Agenda. Bayanin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman akan kula da ayyuka da samar da daidaito ya ziyarci jihar Jigawa. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Shirin na National Youth Fellowship Program wani babban shiri ne na gwamnatin tarayya da aka tsara domin baiwa matasan Najeriya damar samun ƙwarewa a aiki na ainihi na tsawon watanni 12 tare da samun gogewar sana'a da ƙwarewa da ake buƙata domin bunƙasa aiki da sana'a. Ya zuwa yanzu, kimanin matasa 29,000 daga Najeriya sun shiga cikin shirin. Tawagar shugaban ƙasa, wadda ta ƙunshi jami'ai daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa da abokan hulɗar ci gaba, ta ce ziyarar da suka kai jihar Jigawa na da nufin ƙara yawan masu shiga cikin shirin tare da tabbatar da ɗorewarsa, daidai da umarnin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ya kamata a kai shirye-shiryen ƙasa zuwa jihohi domin tabbatar da ingantaccen aiwatarwa a matakin jiha. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan gudanar da ayyuka da tsarawa, Akuba Adegbe, ya yaba wa gwamnatin jihar Jigawa kan nasarorin da ta samu, musamman a fannonin noma, ƙarfafa matasa da ilimi. Da yake karɓar tawagar, Gwamna Umar Namadi ya gode wa gwamnatin tarayya da abokanan hulɗa saboda faɗaɗa shirin zuwa jihar Jigawa. Gwamnan ya tabbatar musu cewa duk wani kaso da jihar ta samu za a faɗaɗa shi domin kai ga matasa da dama, yana mai ƙara cewa gwamnatinsa na ci gaba da jajircewa wajen aiwatar da shirye-shiryen ƙasa da nufin inganta rayuwar al'umma.
Economic empowerment centers. In fact, whatever we are doing, youth are in our focus.
Ana sa ran wannan ziyara za ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya, abokanan hulɗar ci gaba da jihar Jigawa wajen samar da ƙarin damarmaki na ƙarfafa matasa da haɗa su cikin harkokin tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A can jihar Sokoto kuwa, gwamnatin jihar ne ta bayyana ƙudurinta na ci gaba da samar da kayayyakin more rayuwa ga al'umman jihar. Al'amarin da ya ja hankalin hukumar kula da raya yankin arewa maso yamma na wannan ƙasa, wanda ta sha alwashin tallafawa domin ci gaba da samar da ayyukan ci gaban al'umma. Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban rahoton.
I commission this to the glory of God.
Ƙaddamar da titunan na Arkilla Layout wani sabon mataki ne a ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na faɗaɗa ayyukan more rayuwa domin inganta hanyoyin sufuri da kuma bunƙasa harkokin tattalin arziki. Yayin bikin ƙaddamarwar, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana aikin da ya kai naira biliyan 3.5 a matsayin muhimmin jari da aka zuba domin sauƙaƙa zirga-zirga da tallafawa bunƙasar birane da kuma samar da sababbin damarmakin tattalin arziki. Ya sake jaddada cewa bunƙasa hanyoyi na daga cikin manyan manufofin gwamnatinsa, yana mai cewa an kammala ayyukan tituna da dama a birane da karkara, yayin da wasu kuma ke gab da kammaluwa.
Da addu'o'in da kuke da yardar Allah, kamar yadda muka alƙawalanta lokacin yakuwar neman zaɓe cewa za mu gina sabuwar jihar Sokoto, sabuwar jihar Sokoto da za mu mai bugun gaba da ita, sabuwar jihar Sokoto da ke iya fafatawa da dukkanin jihohin da akwai a tarayyar Najeriya.
Babban bako a wajen taron kuma tsohon gwamnan jihar Abia, Sanata Orji Uzor Kalu, ya yaba wa Gwamna Aliyu kan irin nasarorin ci gaba da gwamnatinsa ke samu, yana mai cewa ayyukan da aka aiwatar shaidu ne na zahiri, sannan ya buƙaci 'yan jam'iyyar APC da su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai domin ɗorewar ci gaba. Shi ma da yake jawabi, shugaban hukumar raya yankin Arewa maso Yamma ya tabbatarwa al'ummar cewa nan gaba za a aiwatar da ayyukan tallafi a fannoni daban-daban da suka hada da fannin noma da tsaro da lafiya da ilimi da more rayuwa da kuma ƙarfafa matasa a faɗin yankin.
Wannan shine magajin Alu, kuma ya tabbata, kuma mun tabbatar, kuma muna gani, kuma haka zai tabbata. Muna roƙon Allah ka isar da shi inda ba zai iya isa ba.
Ga al'ummar yankin da dama, waɗannan tituna na Arkilla ba kawai aikin hanya ba ne, illa wata alama ce ta ƙaruwa da fatan ci gaba da kuma ingantacciyar damar bunƙasa tattalin arziki a jihar Sokoto. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Har yanzu a jihar ta Sokoto, a wani ƙoƙari na magance ƙarancin ruwan sha da birnin Sokoto ke fama da shi, gwamnatin jihar ta bayyana cewa za ta ƙara ƙaimi wajen faɗaɗa sanya hannun jari a ɓangaren samar da ruwan sha. Aliyu Muhammad Kawaye na da cigaban rahoton.
A hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto, shugaban ƙaramin kwamitin ya duba aikin samar da wutar lantarki da hasken rana mai ƙarfin megawatt 4.2 da ake ci gaba da aiwatarwa domin samar da wuta ga muhimman cibiyoyin ruwa ba tare da dogaro da wutar lantarki ta ƙasa ba. Ana sa ran aikin zai ƙarfafa ayyukan tura ruwa tare da inganta rabon ruwa zuwa manyan tashoshi da suka haɗa da Mabera da tsohuwar cibiyar samar da ruwa domin tabbatar da samun ruwa mai tsafta da ɗorewa ga al'umma. Aikin girke kayan yana tafiya yadda ya kamata, inda aka riga aka girke na'urorin hasken rana da batira da injinan sauya wuta, yayin da gwamnati ke ci gaba da sanya ido domin tabbatar da ingancin aikin da amfani da kuɗaɗen jama'a yadda ya dace. Shugaban tawagar, kwamishinan ma'aikatar makamashi, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa idan aka kammala aikin cikin watanni 2 masu zuwa, zai taimaka matuƙa wajen rage ƙarancin ruwa tare da inganta samar da tsaftataccen ruwan sha a faɗin birnin Sokoto.
Makasudin wannan ziyara shine saboda a haɗu a taro da gwamnatin jihar Sokoto da su Green Belt, saboda a fara injin inda gwamnatin jihar Sokoto ta sa ta gina mai kawo wuta ƙarfin kusan megawatt 55 ya fara aiki.
Da yake magana, manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ya ce aikin zai ƙara ƙarfin tacewa da rarraba ruwa tare da rage tasirin katsewar wutar lantarki kan samar da ruwan.
To, tasirin wannan aikin domin ya ba mu ƙarfin wuta wadda za mu tadda injinmukanmu, don muna da stations da yawa waɗanda ke amfani wuta, kuma ita da tasiri. Ƙarfinta a yanzu, wutar ne ita wadda muke providing ta gehen wanga aikin da ake yi shi is 4.2 megawatt. Amma kuma wadda muke amfani da ita ta wuta yanzu, aikin da muke yi, ya kamata a ce muna samun galan miliyan 23, amma dai we are managing 18 million, 19 million, saboda kaga wutar sometime ta ɗauke ta kawo da sauransu.
Mazauna da suka zanta da NTA sun bayyana aikin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, tare da nuna fatan cewa zai rage wahalhalun da rashin wadataccen ruwa ke haifarwa tare da samar da mafita mai ɗorewa.
Gaskiya mun ji daɗi kuma mun yi murna, kuma muna ganin ƙoƙarin da gwamnati ka yi don ta samar mana ruwa. Gaskiya mun ji daɗi da wannan aiki kuma muna murna da shi, kuma muna fatan mun da za a ƙare shi domin mu rage wahalhalun da muke ciki, don muna cikin wahalar ruwa gaskiya gwargwado.
Mutanen Sokoto, za mu yi godiya ga gwamnati da ta yi mana providing wannan solar ɗin domin samun isasshen ruwa, wanda mutanenmu suna cikin alhinin rashin ruwa. Ga muna gani ko da yaushe wasu su zo ɗaukar ruwa, wasu kuma suna sayan ruwa, wanda kuma yanzu insha Allahu ga alama duka da zarar an kammala wannan, insha Allah wannan matsalar za ta kauce.
Kwamishinan ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar na tattaunawa da kamfanin Greenville Energy kan hanyoyin da za a bi domin fara aiki da tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 55 mallakar jihar, inda ake sa ran haɗin gwiwar zai samar da wutar lantarki mai tsafta, mai sauƙin samu da kuma mai ɗorewa ga al'ummar jihar Sokoto. Yayin da aikin ke ci gaba kuma shirye-shiryen faɗaɗa samar da makamashi ke ƙara samun ƙarfi, ana ci gaba da fatan cewa ƙoƙarin jihar Sokoto na samar da makamashi mai ɗorewa zai samar da ingantaccen ruwan sha da al'umma suka daɗe suna jira. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Yanzu kuma sai labaran wasanni kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, wato Eric Chelle, ya tabbatar da ci gaba da aikinsa tare da ƙungiyar bayan da ya rattaba hannu a kan sabon kwantiragin ƙarin wa'adin shekara 2 da Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ta ba shi, gabanin ƙarewar kwantiraginsa na yanzu. A gasar cin kofin duniya kuwa, ƙwallon da Daniel Munoz ya zura ta baiwa Colombia nasarar doke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ci 1-0, lamarin da ya tabbatar mata da gurbi a matakin wasannin fitar da gwani. A wani ɓangaren kuma, ƙwallon da Budimir ya ci ta baiwa Croatia nasarar doke Panama da ci 1-0, wanda hakan ya kawo ƙarshen fatan Panama na ci gaba da gasar. Yayin da ake ci gaba da fafatawa a gasar, ƙasashen Colombia da Croatia sun tabbatar da samun tikitin zuwa zagaye na 32. Shahararren ɗan wasan Portugal, wato Cristiano Ronaldo, ya zama ɗan wasa na farko da ya zura ƙwallo a gasannin cin kofin duniya guda shida bayan da ya ci ƙwallaye biyu a wasan da Portugal ta lallasa Uzbekistan da ci 5-0. A gefe guda kuma, ƙasar Ingila ta tashi kunnen doki da Ghana a wasa mai cike da takaici, lamarin da ya sa magoya baya suka bayyana rashin gamsuwarsu da yadda ƙungiyar ta taka leda. Daga Katsina, Jamilu Ahmad, labaran NTA.
Domin samun labaran ƙasashen ƙetare, yanzu zan haɗa ku da Aisha Mai Garkana.
To madalla Ahmad Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare, sunana Aisha Mai Garkanna. Faransa ta sanar cewa ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola a ƙasar bayan wani likita ya dawo daga aikin jin ƙai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wato DCR, ya kamu da cutar. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare a yanzu.
Wannan shine karo na farko da aka tabbatar da cewa Ebola ta bayyana a Turai. Duk da haka, wani likitan Amurka ya kamu da cutar a Dimokuraɗiyyar Congo da ya taɓa samun magani a Jamus. Haka kuma Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar, inda aka samu mutane 20 da suka kamu, ciki har da mutum biyu da suka mutu. An kuma ce cutar ta sake ɓulla a Dimokuraɗiyyar Congo a watan da ya gabata. Sai dai masana sun yi hasashen cewa ta fara yaɗuwa ne tun kafin a sanar da ɓarkewarta. Sama da mutane 260 ne suka mutu sakamakon cutar a Dimokuraɗiyyar Congo, yayin da fiye da mutane 1,000 suka kamu da ita a ƙasar. Hukumomin Faransa sun tabbatar da cewa babu wani haɗarin yaɗuwar cutar sosai ga jama'a. Sun kuma ce suna ci gaba da bin diddigin duk wanda ya yi hulɗa da likitan domin hana yaɗuwar cutar, wadda ke yaɗuwa ta hanyar gumi, musamman tsakanin ma'aikatan lafiya. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labarin ƙasashen ƙetare. Ahmad Umar Kudan, gare ka.
To madalla Aisha, yanzu kuma sai hasashen yanayi na gobe Alhamis 25 ga watan Yunin shekara ta 2026. To da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. Ahmad Umar Kudan ke cewa bisalam.